الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To, kamar yadda za mu karanta, kamar yadda na gani shekaran jiya iwar haka muna Kano wajen buɗe tafsiri na jiha a gaban babban malaminmu, shugabanmu, Profesa Abdullahi Pakistan. A wannan usulubai da aka gani na yin wannan nasihu kusan a can aka koyo mana. A hamma an ba mu wata takarda, kuskuren da aka yi ko mantuwar da aka yi, akwai takarda da usulubin da take so da ƙungiya ta rubuto take so duk masu tafsiri da suke ƙarƙashinta su kula da waɗannan abubuwa. Kusan duk shekara suna haka, a ce ga abin da ake so bana abu ba da ƙarfi da jan hankalin al'umma. Wallahi matsalar mun da takardar, amma sai yanzu muna nan na tuna cewar ba a yi photocopy ta ba, ballanta ne a ba su malaman da za su yi tafsirin. Saboda haka in Allah da za a kai su wannan daga baya. Sannan kuma za mu ɗan karanta kamar aya ɗaya saboda akwai ragowar abubuwa. Shi ne shi shugaba zai dankawa waɗanda suka samu halarta da za su yi tafsiri nan da zimma cewar gashi nan daga yanzu an tura su, kuma kowa daga gobe ko kuma da daddare yau sai ya ci gaba da fara tafsirinsa, sannan kuma gobe sai a zo a ci gaba da tafsiri kai tsaye. Sannan kuma akwai 'yan nasiha wata za ta zo daga kaina da ni da ku baki ɗaya. Da haka ina jin muna cikin, na dai ƙoƙarin na tuna ayar da muka kwana amma na rasa, sai na samu wata gaba, na tabbata ne muna cikin suratul ma'ida, sai na samu wata gaba na ce mu tashi a ita a nan a cikin suratul ma'ida aya ta 72, da qad kafara allazina qalu innal wannan ce?
A wannan ne za ka miƙo ta baya. Za ka miƙo ta baya.
A to ina ganin ma ko kawai mu yi bayanin nasihar mu kawai, tunda yake dai duk an ya so gobe kawai sai mu dawo a fara tafsiri kai tsaye, saboda kaga lokaci ya ƙure. Wa shi kansa na san shugaba yana cikin abubuwa da yawa. Saboda ina ganin bari mu yi nasihar mu, in ya so gobe sai mu tashi, tunda akwai magana wannan rabe-raben tura masu tafsir. Nasiha ta ta farko, ina wa kaina da ku baki ɗaya da mu gode wa Allah subhanahu wataala. Mu gode wa Allah subhanahu wataala. Har kullum in Allah ya haɗa mu ina ce mu godiya ga Allah subhanahu wataala da ya kasantar da mu musulmai. Duk yadda za a yi wannan ni'ima ta da hanyar da za mu yi ƙoƙarin mu riƙe ta, mu ƙoƙarin riƙe ta. Godiya ta biyu, mu gode wa Allah subhanahu wataala bayan ya kasantar da mu da imu da musulmai, ya sake raya mu muka ga wannan wata mai albarka. Babu shakka wata alama ƙaunar da Allah zai maka idan ya raya ya bayan kasantar da kai da musulmai, ga kasance ka musulmai, musulmi, ya kuma sake raya kai kawo ka wani lokaci mai albarka. Wato Allah subhanahu wataala yana da wata rahama da ba ta da iyaka. Kowane lokaci kai aikin ƙwarai, Allah ya rahama isa zai ya karɓa maka, isa kuma wannan sababin ya zame maka sababin samun rahamar Allah da alkhairin Allah duniya da lahira. Amma tare da haka sai suke sake ware wasu lokaci na musamman, ko na kwanaki ko wani lokaci, ice shi kuma albarkas ta fi waɗannan lokacin da ba wannan ba. Daga ciki akwai Ramadan. To mu gode wa Allah da Allah subhanahu wataala ya rayar da mu muka riski wannan wata. Da haka duk alkhairin da Allah subhanahu wataala ya tanada wa bawansa a wannan wata, yayi ƙoƙari ya ga ya aiwatar da su, kada isa ke watan nan ya ce cinye bai shiga cikin waɗanda Allah zai wa gafara ko kuma Allah zai yanta shi daga barin shiga wuta ba. Kaga akwai matsalar cewa baka da tabbacin zaka sake gani na bai. Nasiha ta gaba ta ce muhimmantu da yin ilimi da karatu da aiki da shi. Ilimi farko, Allah subhanahu wataala ya kasantar da kai malami, ba malami irin yan kuci ba mu, a malami manya irin gasu hannu da dama na da kuma manya wanda suke can. To.
To in son samu ne a matsayinka na musulmi ka zama haka cikin al'umma. To idan baka samu haka ba, to ka zamo irin mai saurare, ka zama mai sauraren ilimi, saboda za ka samu alkhairi. Kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa man yuridullahu bi khairan yafaqihu fid din, duk wanda Allah subhanahu wataala yake son sa da alkhairi sai ba shi dama yadda zai ilimin addini, gane addinin sa. Kaga kenan idan Allah subhanahu wataala kamar baya nufin ka da alkhairi, sai baka kana zaune da ka, baka karanta, baka zuwa makaranta, baka ƙoƙarin sanin yadda addinin ka yake ciki. Wannan alama ce kenan ta ko Allah baya kaunarka da alkhairi. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu bihi tariqan ila aljanna. Duk wanda ya ɗau hanya ta neman ilimi, to Allah subhanahu wataala zai sauke masa hanyar da zai samu shiga aljanna. Duk wanda ya kama hanyar neman ilimi, Allah subhanahu wataala zai sauke masa yadda zai samu shiga aljanna. To kaga shi ma wannan in kai akasi, zaka ga duk wani kenan baya kula da makaranta, kenan za a takure masa, a tattoshe masa hanyoyin da zai shiga aljanna in ba Allah ya kiyaye ba. Kuma kenan ma'anar haka za a bubbuɗe masa hanyoyin da zai shiga wuta kenan. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutane ba za su haɗu a wani ɗaki daga cikin ɗakunan Allah ba kamar nan, kamar yadda muke ciki yanzu. Allah ya sa wannan hadisi ya tabbata kanmu. Manzo Allah ya ce in dai aka yi haka, suna karanta littafin Allah ko suna wani abu na zikiri ko suna karatun hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai nutsuwa ta sauka a kansu, nutsuwa da ƙarfin imani da Allah da manzansa sai ya sauka a kansu, sai sun samu nutsuwa ta rayuwa yadda za su riƙa ƙoƙarin neman halaliyarsu, yadda za su riƙa neman tsari da duk abin da yake haram. Sannan kuma sai rahamar Allah ta lulluɓe su, sannan sai mala'iku rahama sun kewaye su. Kai ƙarshe sai Allah subhanahu wataala ya ambace su waɗannan mutanen a gurin waɗanda suke tare da shi, ma'ana mala'iku maɗaukaka. Saboda kun ga alherin makaranta yana da yawan gaske. Duk sanda kake a makaranta, wannan abubuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa sai Allah sai sun zama a kanka, cewar nutsuwa, rahama, mala'iku rahama, kuma Allah subhanahu wataala zai ce madalla da wani a gurin mala'iku. A kuma ina jan hankalinmu cewar a wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi bayan ya ce wanda ya kama hanyar neman ilimi Allah zai sauke masa hanyar shiga aljanna, sai ce wa innal mala'ikata la taba'u ajnahatiha idan li talibil ilm. Mala'iku kansu suna sassautar da fukafukansu saboda su gwada yadda su ga duk wani ita makaranta. Mala'iku duk darajarsu, amma sun ga wanda ya taho daga makaranta, daga ƙauye ne, daga wata unguwa ce, daga kusa ne, duka sai sun jinjina masa. Sannan wani abu ma, ko da ba ka fahimtar karatu, wanda kuma zai wahala, to ma har an samu ba ka fahimta, to kana da wani alkhairi. Na tuna wata kissa da Ibn Usaimin rahimahullah, wata ran ina nazarin ɗalibansa yana karatu, sai hango wani ga alama baya ganewa, sai ce kai kana ganewa? Sai ce bana fahimta. Cewa baya fahimta na al'ada ta ɗan adam, sai ya ji ba daɗi, sai malamin ya ji ba daɗi, sai ce to me yake kawo ka makarantar? Sai ce li ahsul sawab, dan in samu lada. Shi da ya qulul munadi qumu maghfuran lakum qad buddila sayyi'atukum hasanat. Ice na ina zuwa makaranta ne ko da bana fahimta dan in samu lada, in shiga cikin waɗanda in an zo tashi za a sa wani mala'ika ya sanar cewar ku tashi, duk waɗanda suke cikin makarantar nan an canza mummunan ayyukanku, an gafarta muku, to sannan dukkan aikin ku mara kyau an canza shi ya koma aikin lada. Ice wanda yake kawo ne yana gayawa haka, sai ma da hararo hadisi, hadisi Imam Ahmad ne ya fitar da shi, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk lokacin da za a tashi daga gurin karatu, duk lokacin da za a tashi daga makaranta gunda aka wani zikiri ko karatu, sai Allah ya sa wani mala'iku ya sanar, sai a ce qumu magafuran lakum, ku tashi duk an muku gafara, da wanda ya fahimta da wanda bai fahimta ba, la'alla har wanda bai zo dan Allah ba. Saboda shi ilimi sun ce ko ba dan Allah, ko ba dan Allah kake neman ilimi ba, ka neme shi, wata ran sai kaga Allah ya canza maka shi ya koma dan Allah. Ba wani abu da za a ce ba dan Allah kake ba na ibada ka ci gaba da yi, sun ce sai ilimi. Ko ba dan Allah kake neman ilimin addini ba, kake so ka fahimci addininka, Ka ci gaba da yi, in Allah ya yarda albarkar da Allah ya ilimi, saboda irin wannan hadisi sai kaga wata ran ya juya ya koma lada. Magabata suna cewa mun nemi ilimi ba dan Allah ba, amma Allah ya ƙi, sai ya mai da shi dan shi. To saboda irin wannan hadisai ne sai a ce qumu maghfuran lakum, in za a tashi ɗin nan ku tashi duk an muku gafara. Qad buddilat sayyi'atukum hasanat, haƙiƙa an canza miyagun ayyukan ku munana an juya muku da shi ya koma lada. Yace wannan shine abin da yake kawo makaranta ko da bana fahimta. Kuma da wannan ne malamai suke cewa ko da ba dan Allah kake zuwa makaranta ba, za ka samu wata ran ya koma dan Allah. Kenan da wani izo makaranta lokacin da za a tashi ɗin nan, in Allah ya da za ka ji an ci duk an mana ga an wa waɗannan mutanen gurare gafara. Da wannan nake jan hankalinmu da cewar a musamman wannan neman ilimi wajibi ne akan kowane musulmi da lazimta a cikinsa, ko da ba lokacin azumi babban lanta ne kuma wannan lokaci na farilla, a na azumin farilla an ji bayanan da aka yi lokaci ne na watan alkur'ani. Shi kansa watan azumi ana kiransa shaharul qur'an, watan alkur'ani, kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala shi kansa ya kira shi. Muna fata Allah ya taimake mu, Allah ka azurta mu da ikilasi. Allah subhanahu wa ta'ala duk abin da ya zama zami na daidai ka tabbatar da mu, ka ba mu ikon yin shi. Duk wanda yake kuskure ne, Allah in har mun yi shi ka yafe mana, kuma ka kautar da mu da ike daga sake maimaita wannan kuskura. Zan mai da abun magana ga shi mai gabatarwa domin a ci gaba da tsare-tsaren da yake gaba. Assalamu alaikum.
Karamakumullah, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara lafiya. Insha Allah yanzu sai gabatar da malamai da za a yi kowa da sunansa zuwa kuma masallaci ko garin da aka tura shi insha Allah. Amma kafin a kai ga wannan, insha Allah akwai wani tsokaci da shi sakataren wannan council zai, insha Allah Malam Munir Muhammad, insha Allah zai tsokaci kafin a kira malaman da za a yi posting ɗinsu a gaya kowa wajen da zai je ya tafsiri. Akramakallah, bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi maratan thaniya. Wani ɗan tsokaci zan yi ɗan gajere bisa jawaban da mai girma kwamandan Hizba ya yi dangane da abubuwan da ya faɗa ta ɓangaren da'awa. Kuma zan yi wannan bayanin ne ko tsokacin ne bisa sahalewarsa da yardarsa. A cikin jawabansa ya faɗi cewa malamai kamar aikin da suke ma ba su fara ba. To kuma ana cewa fahimta fuska, wani zai iya fahimta ya tafi da wannan fahimta cewa kamar ya zo ya ce abin da malamai suke yi ba su fara ba shi da amfani. Wani zai iya wannan fahimtar. To don gudun kada a samu wani wannan fahimtar ya sa muka tattauna da shi bisa sahalewarsa. Abin da yake nufi shine saboda girman laifin da mutane suke aikatawa, yadda abubuwa suka lalace a wannan zamanin, shine yake ganin kamar malamai aikinsu ya ƙara ninkuwa akan yadda suke yi da. Shine abin da ke so ya isar, domin ya kalli yanayin yadda barna take faruwa a cikin al'umma ne, kuma da ƙarancin waɗanda suke kira zuwa ga daina wannan barnar. Kuma dama wannan ka'ida ce cewa masu kira zuwa ga aikin alheri su ne kaɗan, sannan masu hani zuwa ga mummuna dai su ne kaɗan, kuma sannan masu barna suna da yawa, masu cewa a gyara su ne ‘yan kaɗan. Kamar yadda wani mawaƙi ko mai hikima yake cewa ara alfa banin la yaqumu li hadimin fa kaifa bi banin khalfuhu alfu hadimin. Yace ina ganin idan aka sami gini guda 1000, gini guda 1000, gine-gine ne aka yi su guda 1000, sai aka ba mutum ƙwaya ɗaya da diga, kafin wani lokaci zai iya rushe su gaba ɗaya. Sai ce amma kalli misali kuma a ce ginin ƙwaya ɗaya ne amma masu rusa shi mutum 1000 ne, ya kake tsammani? Allah sa an fahimce ni. Wannan shine saƙon da nake so na isar. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum warahmatullah. Kamar yadda aka ce za a gabatar da ainihin wato tuttura malamai ko kuma posting ɗinsu zuwa wuraren da za su yi tafsiri. Insha Allah za a fara wannan posting ne ko kuma faɗa wa mutum inda zai je wajen tafsirinsa insha Allah a bisa a ƙarƙashin shugaban Izala na wannan ƙaramar hukuma, Alaramma Adamu Muhammad, kuma shugaban Izala dai na shiya Kano ta Kudu. Insha Allah za mu kirawo Malam Habibu Husaini. Malam Habibu Husaini.
Alabu zai ce zai na ta'ala.
Yawa, to zai yi a garin na ta'ala. Sai Malam Ahmad Dahiru.